Sun ce suna buƙatar a gaggauta sakin shugaba Mohamed Bazoum da ma sauran 'yan siyasa waɗanda aka saka su a cikin prison. Sannan sun ce suna buƙatar komawa cikin gaggawa kan tsarin mulki, demokarasi kenan, da kuma kawo ƙarshen maƙarƙashiyar da sojoji ke yi akan mulki, CNSP kenan. Sannan kuma sun ce suna buƙatar cikakken mutunta 'yancin ɗan adam. Abu na ƙarshe, samar da dabarun yaƙi domin kawo ƙarshen ta'addanci a cikin Nijar. A taƙaice, wata sabuwar ƙungiya ce da ta bayyana a kwanakin nan wadda ake kira G25 Niger. Ƙungiya ce wadda ta haɗa da mutane daban-daban, inda wasu ma suna nan ne a cikin Nijar. To ilahirin mutanen da ke cikin wannan ƙungiya kama zuwa yanzu sun kasance ne anonym, sun kasance a ɓoye kenan, ba a san su waye ke cikin wannan ƙungiyar ba, amma tabbas wasu suna nan a cikin Nijar, ana nan ana damawa da su. Kuma sun ce sun kasance ne anonym sabida question de sécurité, sabida tsaro. RFI ma ta rawaito labari akan su, inda ma a ciki porte-parole ɗinsu ya yi magana. A cikin zancen da ya ma, an yi ƙoƙari ne a ɓoye muryar shi, saboda kun san da cewa zamani ya zo ta inda ta dalilin muryar ka ma ana iya gane ka, ba ma sai an nuna fuskar ka ba. To shi yasa aka yi ƙoƙarin ɓoye fuskar shi gudun a gano ko da mutum guda ne wanda yake cikin watan ƙungiyar. Amma ni ta ɓangare na, da kaɗan kaɗan har ma na fara gano wasu da ke cikin watan ƙungiyar, amma ba zan bayyana muku su ba a halin yanzu. Watan ƙungiya kun shi irin manufofin da ta zo da su na cewa farko suna buƙatar a gaggauta sakin shugaba Mohamed Bazoum, ma'ana ya dawo kan mulki ko kuma ya wani abu can na daban. Suka ce dai suna buƙatar a gaggauta sakin shi. Sannan kuma sun yi bayani akan cewa suna buƙatar a koma cikin gaggawa akan tsarin mulki, a yi zaɓe. Suka ce 'yan ƙasa ne za su zaɓi shugabansu, ba wai za a zo ba ne kawai a ce wannan shine shugaban ƙasa ba tare da an ji ta bakinsu ba. To ku sani, mutanen ƙasa ba wai yara ba ne waɗanda ba su san aikin da suke yi ba. Idan yau aka ce ma wata al'umma ga shugaban ku nan, idan sun san da cewa bai dace ba, ina mai tabbatar muku da cewa babu yadda za a yi wannan shugaba ya tsaya har ya mulke su ya kasance mutane ba su kawo shi ƙasa ba, mutane ba su sauke shi ba domin su aza wanda suke so. Kasancewar shugaba Tchiani an aza shi akan mulki na shekara 5, kuma an ga cewa babban kaso daga cikin 'yan Nijar sun tsaya hankalinsu a kwance, ba su yi tunanin wai cewa bai dace ba za su shawo shi ne ƙasa domin su aza wanda suke so. Wannan wata babbar alama ce da za ta nuna maka cewa suna bayan shi. Mutane da hankalinsu, idan aka yi musu abin da bai dace ba sun sani, idan aka yi musu abin da ya dace sun sani. Saboda haka ƙudurin ƙungiyar G25 na cewa 'yan ƙasa ne za su zaɓi wanda suke so, wannan ƙudurin bai samu karɓuwa ba, saboda Tchiani ma 'yan ƙasa ne suka zaɓe shi. Dalilin da yasa na ce haka shine saboda 'yan ƙasa sun tsaya hankalinsu kwance, ba su yi tunanin cewa bai dace ba. Idan za mu koma ne cikin tunaninsu, ma'ana ƙungiyar G25 da saura can waɗanda ke tunanin ya kamata a dawo tsarin demokarasi a cikin Nijar, ta wani ɓangare abin da suke nufi da cewa 'yan ƙasa ne za su zaɓi shugabansu su ne Turawa. Idan ba ku sani ba, babban kaso daga cikin election ɗin da ake yi a nan cikin Afrique de l'Ouest, ƙasashen da France ce ta musu mulkin mallaka, idan aka zaɓi wani shugaba, ku ta ɓangaren ku za ku ɗauka cewa 'yan ƙasa ne suka zaɓe shi. To a zahiri wannan shugaban, idan France ta san da cewa ba zai mata komai ba, ba zai bata gudunmawa ba domin su ci gaba da ta'asar da suke yi a cikin ƙasashenmu, ba za su bari ba ya tsaya akan wannan mulkin da 'yan ƙasa suka zaɓe shi akan shi. Dole sai sun aza wanda suke so. To mu sani duk an kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwa a halin yanzu. Mutanen ƙasar Nijar su ne za su zaɓi wanda suke so. A cikin ƙudurinsu shine kawo ƙarshen maƙarƙashiyar da sojoji suke yi a cikin Nijar. Tsakaninku da Allah, wace maƙarƙashiya ce sojojin CNSP suke yi a halin yanzu a cikin Nijar? Aunawa ne za mu yi, mu dubi irin ci gaban da aka samu zuwan su da kuma irin koma bayan da aka samu, sai mu auna shi da irin ci gaban da aka samu a baya kafin zuwan su da kuma irin koma bayan da aka samu. Ta hakan ne kawai za mu iya gane idan wai suna da wata maƙarƙashiya ne a ƙasa ko kuma idan dai suna aiki ne da gaske domin ganin cewa ƙasar Nijar ta ci gaba. Mutanen ƙasa, zan maimaita, ba yara ba ne, suna da hankali. Babu ta yadda za a yi yanzu a zo ana raina ma ɗan Nijar wayo, a nuna mishi cewa ga abin da ya kamata, ga abin da bai kamata ba. Mu daina aiki da wannan.
Mutane da hankalinsu yanzu, mutane da kansu ne suka san inda yake musu ciwo, mutane da kansu ne za su zaɓi shugaban da suke so. Abin da zai baku mamaki, me yasa ne watan ƙungiya ta G25 Niger ta kasance ɓoye a halin yanzu, ma'ana mutanenta sun kasance a ɓoye, ba a ma san su waye suke cikin watan ƙungiyar ba? To ta kaka ne waɗanda ke aiki ba a ma san su ba, waɗanda ba a ma san menene ƙudurinsu na gaske ba? Tunda wannan ƙudurin da suka zayyano ƙuduri ne wanda a halin yanzu 'yan Nijar idan za ka zayyano musu irin waɗannan abubuwa sai su ce maka ai duk ba gaskiya ba ne. Mu sani cewa shi aikin ƙwarai a bayyane yake, lalan aiki ma a bayyane yake. Idan ya kasance CNSP suna abin da bai dace ba, 'yan ƙasa za su san da wannan. Idan kuma suna aikin da ya dace ne, 'yan ƙasa ma za su san da wannan. Yanzu ku gaya muna, shin aikin da CNSP suke yi a cikin Nijar yana kawo ci gaba ne ko kuma yana mai da ƙasar Nijar baya ne? Idan kuka ba da amsa kuma sai ku auna da irin gwamnatin da ta shuɗe, ita ma aikin da ya kasance tana yi yana kawo ci gaba ne ko kuma ya kawo koma baya ne a cikin Nijar? 'Yan ƙasa ne kawai za su yanke wannan hukunci.